Rahotanni tare da labarai da ɗumi su da muke ɗauke da su a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV daga ƙasar China zuwa jamhuriyar Nijar. A yau ɗin dai muna 2 ga watan Rabiu Awwal shekarar 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, wacce ta daidai da 5 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. To kamar yadda kuka sani dai, ziyarar Firaminista Ali Lamine Zeine zuwa ƙasar China tare da wata tawaga da ke birnin Beijing, inda a ƙasar ta Sin suka fara ganawa da shugaban tafiyar ƙungiyar AES, jagora kuma shugaba Kanal Assimi Goita, domin magana da yawu ɗaya a cikin wannan babban taro da za a gudanar, wanda a yanzu haka suka halarci wannan taro. Haka zalika, Prime Minister Ali Lamine Zeine sun gana da mataimakin shugaban ƙasar China domin tattaunawa akan abin da ya shafi jamhuriyar Nijar da ma alaƙar ƙasar China da kuma jamhuriyar Nijar, inda za ku ji wata jinjina da mataimakin shugaban ƙasar China ya yi wa Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani akan gagarumin namijin ƙoƙari da ya wajen tsayawa tsayin daka a ceto jamhuriyar Nijar wajen fita daga mulki na 'yan kama karya. Haka zalika, idan muka dawo gida Nijar, za ku ji rahotannin da muke ɗauke da shi dangance da ambaliyar ruwa, inda gwamnan jihar Diffa ya gudanar da wata ziyarar gani da ido, inda ya shiga unguwanni don ganin matakin da ya kamata a ɗauka dangane da wannan hali da aka tsinci kai a jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, ga dai rahotannin, sai a yi sauraro lafiya.
A ƙasar ta Sin, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine tare da rakiyar takwaransa na ƙasar Burkina Faso sun soma ganawa ne da shugaban ƙasar Mali, Kanal Assimi Goita, inda suka tattauna akan yadda ya kamata su kimtsa kansu domin samun maslaha zance ɗaya akan yadda za su tunkarar wannan babban taro da zai haɗa ƙasar China da kuma ƙasashen nahiyar Afirka wajen neman hanyoyin bunƙasa tattalin arziki a tsakankaninsu. Kanal Assimi Goita ya bayyana cewa muhimmancin wannan haɗuwa tasu shine su tsara yadda za su yi magana da baki ɗaya a matsayinsu na shugabanni na ƙasashen Sahel, ƙarƙashin jagorancin wato ita wannan ƙungiya ta haɗin gwiwa da aka girka ta IOS, yadda duk ƙasashen duniya za su iya basu darajar da ta dace da su da kuma kimar da gare su, saboda a wannan karo babu ƙasar da ta zo domin tara hannu zuwa ga wata ƙasa. Sun zo ne a matsayinsu na ƙasashe masu cikakken 'yanci waɗanda daga yanzu za su zo a teburin shawarwari na duniya su gabatar da manuhohinsu da kuma gurace-guracensu saboda ƙulla hudda da yarjejeniya a cikin mutunci, girmamawa da kuma ɗaukaka baki ɗaya. Bayan haka ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da mataimakin shugaban ƙasar ta China, cewa da Han Zheng, inda aka tattauna akan kyakkyawar hulɗar da take tsakanin ƙasar ta China da kuma Nijar. A nan wurin, Firaminista ya yi godiya matuƙa game da kyakkyawan tarbin da ya samu, inda shi dai mataimakin shugaban ƙasar na China ya bayyana cewa yana matuƙar farin ciki ganin irin yadda aka samu sauyi na juyin juya hali a Nijar, wanda a yanzu nan ya ba Nijar damar ƙulla yarjejeniya ta hudda akan cikakken 'yanci da kuma martaba. Ya ce saboda haka yana aika sahihiyar godiya da kuma jinjina zuwa ga shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi amfani da wannan dama domin aika saƙon gaisuwa ga shugaban ƙasar China da kuma al'ummar China ga baki ɗaya da ke ci gaba da dafa ma Nijar kafaɗa da kafaɗa yau shekaru da dama.
A ci gaba da ganannakin da yake yi, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da tawagarsa sun isa a cibiyar jam'iyyar siyasar gurguzu ta ƙasar China, inda suka haɗu da wato kwamitin dindindin na jam'iyyar, wanda shugabansa ya yi musu lale marhabin da zuwa. Sun tattauna akan ababe da dama da suka shahi hanyoyi daban-daban na kyakkyawar hulɗa da take tsakanin ƙasashen guda biyu. Firaminista ya yi amfani da wannan dama domin yin fashin baki a game da sabuwar tahiyar ƙasar mu Nijar da kuma gurin da take da shi na sake zamanta a sahun ƙasashen duniya. Daga nan Firaminista da wannan tawaga tasa sun isa a kamfanin CNPC, kamfanin nan na ƙasar China da ke haƙo da arzikin man fetur a nan ƙasar Nijar, inda shugaban kwamitin shawara na kamfanin cewa da Dai Holi Yang shine ya musu lale marhabin. An samu an tattauna akan ire-iren hanyoyin da ya kamata a bi domin ƙara ƙarfafa hulɗar da take tsakanin Nijar da kuma wannan kamfani na CNPC. Firaminista ya ce kamar yadda kuka sani, tun a shekara ta 2003 ne kamfanin yake a Nijar kuma yake gudanar da aiki na haƙo da arzikin man fetur. To sai dai akwai kurakurai da dama waɗanda aka gano a ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnati ta Majalisar Ceton Ƙasa. Saboda haka sun tattauna akan waɗannan kurakuran, kuma kamfanin na CNPC ya ɗau alƙawalin zai kawo gyara a kai. Mu kuma Nijar mun ɗau alkawalin ci gaba da kyautata wannan hulɗa saboda kowane ya more da ita. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya sake nanata ma shugaban kamfanin matsayin Nijar da kuma gurin Nijar akan gina ta kan sabuwar turba a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa. Hasali ma bisa ga irin yadda shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ya kafe ƙafa tsaye tsayin daka domin ƙwato haƙƙin 'yan Nijar da kuma kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar ga baki ɗaya a ƙarƙashin kyakkyawan ci gaba mai ɗorewa. Bayan haka ne can da yamma a garin Beijing, babban birnin ƙasar ta China, aka buɗe babban zaman taro karo na tara na wato ministocin da ke kula da shawarwari da kuma hulɗoɗi tsakanin ƙasashen Afirka da kuma ƙasar ta Sin. Taron da aka buɗe a ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen ƙasar Sin da kuma na harkokin wajen ƙasar Senegal, inda kowannensu suka yi bayani da fashin baki akan makamar aiki dangance da yadda ya kamata taron ya gudana da kuma irin moriyar da ƙasashen da suka halarci taron za su ci tsakankaninsu dangance da maganar haƙo da arziki, bunƙasa kasuwanci, tattalin arziki da kuma sauran abubuwan da ke kyautata halin rayuwar al'ummomin ƙasashen namu baki ɗaya.
Da daga nashi waje, gwamnan jihar Diffa, Janar Brigadier Muhammad Ibrahim Bagadoma, ya gudanar da wa'insu ziyarce-ziyarce na gani da ido, musamman ma inda aka samu ambaliyar ruwa. Wannan kuma domin ganin yadda gwamnati za ta ɗauki matakin ganin cewa an gyara wa'annan wuraren da kuma taimaka ma wa'anda wannan lamarin ya shafa. Abokan aikin mu na jihar Diffa, musamman ma Abdulrahman Bukari, na daga cikin wanda suka raci gwamna. Ga rahoton da ya aiko mana.
Ruwan sama da aka samu a cikin kwanaki guda biyu nan da suka gabata sun yi gyara sosai da sosai a nan cikin garin Difa da kuma sauran wurare na jihar Diffa. A wannan safiyar ta yau da gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya kasance a cikin wasu angoyi daban-daban waɗanda su ne Dubai, Share da kuma kewaye. Ziyara kuma wadda ta bashi damar ganin yadda wannan ruwa suka yi gyara sosai da sosai da kuma ganin irin matakan da ya kamata a ɗauka cikin gaugawa.
Mun yi roƙon Allah, Allah ya amsa, ruwa sun zo ba kaɗan ba. To, sai dai kuma ɓanna ta biyo baya saboda ruwan da aka yi diyawa ne, kuma gidajenmu ba su da ƙwarin da za su amshi yaunin wannan ruwan. Kuma gashi hallo bayan haka ba mu da hanyoyi, gada ta kirki isassa wanda duk wannan ruwan za su bi su huce nan take zuwa inda ya kamata su tafi, cikin daji ko kuma cikin kogin Komadugu. To bayan haka kuma sai zamanto hallo akwai wasu mutane waɗanda a kan ƙoƙarin da suke yi na ganin sun kare kansu, sun kare gidajensu, to sukan tushe hanyar ruwa. Ka gani? To in suka yi haka kuwa sun kawo ma sauran jama'a matsala. Sun kama sauran jama'a matsala. To dukkan wannan shine ya sa muka fito don mu diba mu gani menene ya kamata a yi. Lalle mutum yana da haƙƙin ya kare kanshi, ya kare iyalin shi, ya kare gidan shi. Amma mutane su yi la'akari cewa wannan abu ba na mutum ɗaya ba ne, ba na mutum biyu ba ne. Kuma irin duk abubuwan da za ka yi, in ya zamanto zai kama sauran jama'a matsala, to ya kamata A kiyaye, a guji yin wasu abubuwan, a zo da gaugawa a gameri ita ce za ta zo ta yi abin da ya kamata, ganin cewa kowa ya huta daga wannan ciki, ya shiga, ya huta daga wannan matsala ba tare da ya ci haƙƙin makwabcin shi ba. Yanzu dai abin da muka sa gaba, aiki ne muka ba meri da haɗin gwiwan ONAHA, tunda ONAHA suna da 'yan kayan aiki, da kuma direction regional na equipment. Muna so cikin gaugawa a yi ƙoƙari a yi hanyar ruwa wadda za ta sa ruwan wannan duk da suka tsaya a cikin gari, wani wuri sun yi ɓanna, sun kashe ma mutane gida, sun kada katanga, ko kuma sun hana mutane shiga cikin gidajensu ko fitowa daga cikin gidajensu. Mu ganin cewa wannan ruwa sun huce, sun huta, sun bar wurin. Yanzu shine da muka dukufa a kan shi, shine muke fata insha Allah cikin 'yan kwanaki kaɗan za mu gama wannan aiki. Wannan harka ba ta garin Difa ba ce ba kaɗai, don muna da labarin cewa cikin wannan kwana 2 da suka huce, gari kamar Gudumariya ma ya tsinci kanshi a cikin wannan ambaliyar ruwa. An samu ruwa kamar da bakin ƙwarya, ya yi ɓanna da yawa. Dukkan mutane da suka tsinci kansu cikin wannan matsala muna jinjina musu, waɗanda suka rasa rayukansu muna ma iyalinsu ta'aziyya, muna fatan Allah tsayar nan.
Banban da haka, gwamnan jihar Diffa ƙarshen wannan rangadi dai ya ziyarci cibiyar nan ta watsa shirye-shiryen rediyo da na talabijin, wannan kuma domin ganin irin matsalolin da ke kalubalantar wannan cibiyar a wannan lokaci na damuna a nan cikin jihar Diffa.
To wannan kenan. Mu karkare labaran tare da wannan ziyarar gani da ido wacce gwamnan jihar Diffa ya yi, kamar yadda kuke gani tun a fari, akan batun abin da ya shafi ambaliyar ruwa wacce ta iske ƙasar jihar tasa ta Diffa. Kamar yadda kuke gani dai, kuka gani a cikin bidiyon da yau kana, al'umma dai na ta da fifi tare da jin rashin daɗi akan wannan al'amari na ambaliyar ruwa da ta zo ta tafi da gidaje da kuma hanyoyi, wanda a yanzu haka dai sai dai mu ce Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai ya kawo yadda za a yi ya dafa a cikin wannan al'amari. Kamar yadda gwamnan ya yi alkawari, za a ɗauki matakin gaggawa domin kaucewa ire-iren waɗannan matsaloli da ake fuskanta idan an samu gagarumin ruwa a dukkan damuna. To muna roƙo Allah ya ƙara karewa, ya ƙara kiyayewa. Haka zalika ya gangara gidajen rediyo a jihar Diffa ɗin domin ziyarar gani da ido akan ababen yaɗa labaran abin da ya faru akan abin da ya shafi wannan ruwa gagarumi da aka dinga yi dai a jamhuriyar Nijar ɗin. To tun a fari dai mun kawo muku labarai da ɗumi su dangance da ziyarar Firaminista Ali Lamine Zeine zuwa ƙasar China. Kamar yadda dai kuka sani, a yanzu haka suna can domin gudanar da gagarumin taro akan abin da ya shafi haɗaka da kuma ci gaban Afirka, wanda Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya naɗa Firayim Minista Ali Lamine Zeine a matsayin wanda zai wakilci wannan tafiya. A can ɗin da suka gana da Assimi Goita, kamar yadda kuka ji, domin yin magana ɗaya a cikin wannan taro, domin su ba irin sauran ƙasashe ba ne, sun zo ne akan cikakkun 'yanci da suke da shi, magana ta ƙungiyar AES wacce za su magance dukkan wasu matsalolin yankin Sahel. Za su aiwatar da maganganu masu daɗi masu kuma kawo ci gaba a wannan taro da za a gudanar. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya dafa, ya kuma dawo da su lafiya, ya kuma tabbatar da alkhairi a cikin wannan taro da za a gudanar, ko mu ce ake kan gudanarwa ma. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi. Mune maka fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya kare mu, ya ƙara tsare mu, ya taimaki jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso, Najeriya da ma sauraron ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah ka kawo mana ƙarshen makircin makirai, ka kawo mana ƙarshen munafurcin munafukai da kuma zaluncin shugabanni 'yan demokradiyya. Mai sauraro, da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.